Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar wannan ce kashi na 65. Da yake mama ta san halinsa, bata ce masa komai ba har sanda ya sanya ta gaba suka fito daga ɗakin. Za su wuce mutane suka yi musu ca a kai. Ai kuwa ya ce babu wanda zai biyo sa, baya son hayaniya. A zo daga baya kamar wani biki za a wani kwashi jiki a ce za a raka su. Haka mutanen gidan na kallon sa ya wuce da ita. Tun tana kuka yana jin ta har kukan ya tsaya, ya kasance hawaye ne kawai ke fita daga idanunta. Kai tsaye ya wuce da ita fat ɗinsa, ya kwanta ya ɗaura kanshi a kan filo. Kana ya janyo ta jikin shi yana shafa sansar jikinta. Wai ba za ki daina kukan nan ba sai na canza miki? Ta yi masa banza. Kiran Jafar ne ya shigo wayarsa. Yana ɗauka ya ce, don ubanka ashe komai ya daidaita tsakaninka da matarka? Shi ne ko labari babu? A ina ka je? Ma'aruf ya faɗa yana murmushi. Yanzu na zo gidan Sakina ke faɗa min. Ai kuwa zan sake canza mata, in ji cewar Ma'aruf. Don girman Allah ka rufa min asiri. Ni ne na tambaye ta, Ummita shine take faɗa min abin da ya faru. Kar ka ɓallo min ruwa, ɗan kulawar da nake samu a daina bani. Tsaki Ma'aruf ya ja yana furzar da numfashi mai zafi. Aikin banza kawai. Kai yanzu har canzawar ta zai dame ka? Sosai kuwa, abincin wani guban wani, ita nake so. Kits! Ma'aruf ya katse kiran, bai tsaya jin abin da Jafar zai ce ba. Ya janye Ummita a jikinsa ya fice daga ɗakin. Bata ƙara ganinsa ba sai dare ya shigo ɗakin. Ya ce ta zo ta ci abinci. Babu musu ta miƙe don fuskarsa san babu alamun wasa. Ko gurin cin abincin ma Ummita bata kalli inda Ma'aruf yake zaune ba. Mamakinta ya cunkushe zuciyarsa. Ya ɗago a hankali, aka ji sa'a ita ma ta ɗago. Ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata, cike da jin haushi. Ta ƙi cin abinci. Suhaima na kallon su, daɗi ya cika ta. Ganin ba wani alamu Ummita na farin ciki da tarewarta a gidan. Muryarta cike da kissa ta ce, haba ƙanwata, ki saki jikinki ki ci abinci, kar ki takura bebinmu, tunda sai kin ci sannan shi ma zai samu ya ci. Ummita ta kalle ta a yatsine tana galla mata harara. Kana ta ce, meye matsalar ki da ni? Kar ki dame ni. Cikin ki konawa, ta faɗa a fusace tana watsa mata harara. Shhh, kar ki zage ta. Daga abin arziki zai zama na tsiya? Sa'ar ki ce ita? Ma'aruf ya magana yana tsare ta da manyan idanun shi. Idan kika sake faɗa mata baƙar magana zan no habibi. Ka bar ta, ni fa san ban ji haushin abin da ta ce ba. Ka san lamari na masu ciki sai a hankali. Nata har da iskanci da wulaƙanci. Ki so mu cin abinci tun raina bai gama ɓaci da ke ba. Bata ce komai ba, ta mai da hankalinta plates ɗin da ke gabanta. Daga Ma'aruf har Ummita babu wanda ya ci abincin kirki a cikinsu, sai tsakura abincin suke. Bata ci wani abincin kirki ba, ta miƙe ta bar gurin ta dawo part ɗinta. Kwanciya kawai ta yi tana juyi, bacci ya ƙaurace wa idanunta, tunaninta duk yana kan Ma'aruf da ta baro tare da Suhaima a falo. A hankali nasihar mama ta shiga jawo mata, wanda take natsuwa ta samu ƙarfuwa a cikin zuciyarta. Suhaima kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don daɗi. Musamman ta buga wa Hajiya Rahama waya ta faɗa mata komai. Daɗi ya cika ta, ta ce, kin gani ko makirci ma kawai ya ishe ki. Da haka za mu yi nasara a kan shegiya. Daga ƙarshe ki fitar da ita a gidan ki zauna daga ke sai mijinki da 'ya'yan da za ki haifa masa. Wani irin ihun daɗi Suhaima ta saki sakamakon wata muguwar kisa da Hajiya Rahama ta faɗa mata. Kai yayarmu, Allah dai ya bar min ke, ai kuwa zan yi tunda asiri ya ƙi cin tsinannu. Ai ma yi maganin su ta hanyar makirci da kirsa. Nan suka ci gaba da hirarsu ta mugunta. Tsawon sati guda kenan Ummita bata wani sakewa da Ma'aruf. Tsawon sati guda kenan Ummita bata wani sakewa da Ma'aruf.
Zai shigo ɗakinta ya kwanta idan ranar kwananta ne. Ranar da ba kwananta ba, zai shigo ya duba lafiyar jikinta, amma har lokacin zuciyarta bata gama amincewa da shi ba. Abin da yake mata da ido kawai take bin shi. Shi ma ɓangarensa bai damu da haƙƙinsa da ya rataya a wuyanta ba. Don haka bai wani matsa mata ba, yana son ta fahimci santa yake, ba wai jikinta yake buƙata ba. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe, Ma'aruf yana zaune a kan kujera mai zaman mutum biyu, system ne a gabansa yana aikin tura saƙonni. Yayin da Ummita ke tsaye a bakin dressing mirror sanye da dogon wando da riga iya gwiwarta. Tana gyara gashin kanta da ya zubo bayanta, tana ƙoƙarin buɗe kwalbar kwalakta. Murfin ya caki farcenta suka ƙara tana yarfa hannunta. Ya ɗago a gigice ya tashi, jikinsa na rawa ya ƙaraso gare ta. Ya riƙe hannunta yana kallon yadda gurin ya yi ja. "Sorry," ya furta yana sakin hannun da sauri. Ya nufi inda man zafi yake ya ɗauko ya dawo gare ta. Ya lakato zai shafa mata, ta yi saurin ɗauke hannunta. "Kar ka damu, ba wani abu ba ne fa. Zan yi manage," ta faɗa tana wuce shi. Ya yi shiru tare da cillar da man a kan gado yana jan tsaki. Ya koma gurin zamansa, zuciyarsa na doka da matsanancin ƙarfin gaske. Yana tsaka da aiki ya soma tarin ƙarya. Da sauri ta dawo kusa da shi ta zauna. Tana dafa shi, "Sannu, me ya same ka? Bari na kawo maka ruwa." Ta yi saurin miƙewa, jikinta na wani irin rawa. Sauran kaɗan ta tuntsura, ta tsiyayo ruwa a cikin glass cup ta miƙa masa. Ta miƙa masa, ya kalle ta a kaikaice yana girgiza mata kai. "Kar ki damu Triumph, ba sai na sha ba, zan yi manage." Ta yi shiru tare da tsura masa fararen idanunta tana kallon sa, ƙirjinta na wani irin mahaukacin bugu. Wannan kawai alama ce ta muna tsananin son juna. Idan ma za a iya bincikar zuciyarki, za a iya samun soyayyarki ta ɗara tawa. Yana gama faɗar haka ya ɗauke kanshi a kanta ya ci gaba da aikinsa. Jikinta a matuƙar sanyaye ta fice daga ɗakin. Gaba ɗaya tana sauke numfashi. Wayyo Allah na, Allah ka taimake ni, bana son ya fahimci irin son da nake masa. Ranar Milad ta kawo mata ziyara, sun daɗe a falo suna hira. Har sanda Ma'aruf ya fito ta gaishe shi cike da girmamawa, ya amsa a taƙaice. Ya wuce su suka koma ɗakin Ummita suka ci gaba da hirarsu. A hankali Suhaima ta saɗaɗo ta laɓe a bakin ƙofar ɗakin Ummita tana naɗe abin da suke tattaunawa. Ranar Monday da misalin ƙarfe 6 na yamma, Ummita ta fito daga ɗakinta domin tana sha'awar cin indomie. Gaba ɗaya jikinta a mace yake, taku ɗaya ta yi a kan step kawai ta ji ta yi ƙasa gaba ɗaya an hantsalar da ita. Take ta saki wani razananniyar ƙara ta soma mulmula a daidai lokacin da Ma'aruf ya shigo yana ƙoƙarin kulle motarsa. Ya jiyo sautin ƙararta, ya shigo gidan a guje, hango ta ya kwance a ƙarƙashin matattakala dafe da cikinta. Ya saki wata gigitaccen ƙara tare da kiran sunanta a matuƙar firgice. "White Lion!" Ƙarar da ya yi ne ya sa Suhaima fahimtar cewa ya dawo gidan. Ta fito a gigice, tarar da shi ya ɗaura hannuwansa duka a saman kanshi. Tsabar ruɗewar jinin da ya gani a ƙasanta yana malala. Ta ƙarasa inda Ummita take jujjuya kai, wani irin azababben daɗi ne ya kama ta. A ranta ta ce, magana ta ƙare, Allah ka sa cikin ya zube. Daga nan ita da samun wani ciki sai dai ta ga ana yi, don duk abin da za ta yi za ta yi, amma ba za ta sake yarda har ta samu cikin da za ta haifa ba ita tana zaune ba ta san makomarta ba. Don tsananin makirci irin na Suhaima, sai kan Ummita da sauri ta ɗago ta ta rungume ta a jikinta tana kiran sunanta. "Ummita, Ummita, garin yaya hakan ta faru? Idan ma wani abu kike buƙata ai sai ki faɗa min in yi in kawo miki." Inna lillahi. Sannan ta waigo tana kallon inda Ma'aruf. Ga mamakinta sai ta ga hawaye yake zubarwa. Haushi da takaicinsa ne ya kama ta. Zuciyarta ta dinga tuttuɗin baƙin ciki mara misaltuwa. Amma hakan ta waske ta ce, "Habibi, ka taimaka ma kai ta hospital ta wani abu bai samu cikin jikinta ba." Hankalinsa a tashe ya ƙaraso ya ɗauke ta a jikinsa ya rungume ta tsam yana kallon kyakkyawar fuskarta. "Shikenan, na rasa baby na. Sakacinki ya janyo zan yi hasarar baby na." Ya sanya ta a bayan mota, har lokacin idanunta na runtse, sai dai bakinta bai daina salati ba. Da sauri Suhaima ta shiga bayan motar ta zauna tare da ɗaga kan Ummita.
Ta ɗaura a saman cinyarta tana mata sannu. Gudu kawai yake a kan titi, ita kuma Suhaima tana yadda za ta danne wa Ummita maƙoshi domin raba ta da rayuwarta. Gaba ɗaya ikon Allah ne kawai ke tafe da shi, don bai san inda yake wulla motarsa ba har suka kawo asibiti. Nan da nan aka ɗauko gadon marasa lafiya aka ɗaura ta a kai, aka shiga da ita ciki. Ma'aruf ya biyo bayan su a gigice shi da Suhaima. Gaba ɗaya ya gama sadaukarwa, ɗansa ko ‘'yarsa ya zama tarihi, ƙirjinsa har ɗagawa yake tsabar tashin hankalin da yake. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai safa da marwa yake a tsakanin ɗakin da aka shigar da ita. Yayin da Suhaima ta zauna a kan kujeru da ke ajiye a gurin, ta yi tagumin munafurci. Cikin ranta tana addu'a Allah ya sa cikin ya zube. Tsawon lokaci babu wanda ya ci wa ɗan uwansa komai a tsakanin Ma'aruf da Suhaima. Kowa da kalar tunanin da yake. Zuwa lokacin zuciyarsa ta shiga saƙe-saƙe da faɗuwar da Ummita ta yi. Sama da awa ɗaya Dr. Hussein ya fito, suka rufe shi da tambaya. Yaya dai doctor, cikin ya zube ne? Tausayinsa ya kama Dr. Hussein ganin yadda ya dawo a cikin ƙanƙanin lokaci. Dr. Hussein ya ce ana buƙatar jini, amma dai zai fi kyau cikin jikinta fa. Ma'aruf ya yi saurin katse shi ta hanyar faɗar haka. Ba mu gama gano matsayinsa ba tukun. Jini dai muka fi buƙata kafin mu ƙarasa bincikenmu, amma ka kwantar da hankalinka. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo, ni Jidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.